Mu nawa kenan mu shiga Abuja?
Insha Allah ba za mu wuce awa 1.5 ba.
Nan da ƙarfe 7 muna birnin tarayya kenan.
Insha Allah ta'ala.
Wallahi ina son Abuja. Ai da zarar mun shiga cikin garin Abuja, abinci kawai za mu zarce mu ci, daga nan mu shiga cikin gari yawo. Mu da mu dawo sai ƙarfe 1 na dare.
Ke da kin yi zaki baccin a mota ku? Ba ki da matsala. Ni gaskiya ƙarfe 10 na yi kwanciya ta zan.
Haba ni dan Allah ka dan bar mu dan yawo ta a gari.
Ya ga miki gaskiya ina ba wani.
A'a. Me ya faru?
Akwai matsala a mota.
Matsala kuma?
Eh wallahi, kuma kafin da nake ji tana rawa kamar.
To mu dan parking ɗin ta mana.
Ya buɗe. Ne na san wallahi ba a banza ba. Wallahi na san ba a banza ba. Kin san me ba? Wani ƙarfe muka ɗaga. Kuma ina kyautata zaton idan dai ba yara ba, wasu muggan mutane ne ɗan kasuwa.
Dukkan mutane kuma?
Ƙwarai da gaske, yan fashi nake nufi. Don kin san su sukan sa irin ƙarfe haka a hanya. Mutum ya taka ya yi faci.
To ai gwara mu yi gaba, kar su zo su tarar da mu.
A'a kai, ba na tunanin su ne saboda ai idan su ne yanzu haka ma ya kamata a ce sun cin mana.
Sai ya zama
Daga mun fito. Daga. Abin da rage, cire wannan sai in saka wannan.
Yanzu kai a tunaninka wannan kayan zai kai mu har Abuja?
Kin raina shi ko? Take me home kenan ai wannan. Amfanin shi kenan idan haka ya faru ka sa ya kai ka inda za ka samu ka canza. Abu zai kai mu, amma a hankali a hankali za mu tafi har mu shiga gari.
Me kake dubawa ne?
Wala jack nake duba. Kuma ban ganta ba. Amadu wallahi ina kamar min jack ɗina ne? Ai ka ji irin ta ai, ka ji irin ta ai. Yanzu gani nan akan hanya za mu tafi Abuja, mota ta yi faci, mun nemi jack mun rasa. Wannan wani abu ne dan Allah. Da Allah me za ka gaya min da Allah?
Waye ne?
Makaniki na mana. Jiya da na bashi dan bincika min kafafuwan motar saboda halin tafiya. Yanzu ya ɗauki jack ɗin ya je ya manta da shi, wai sai yanzu yake gaya min wai sai da rana ya gani, kuma bayan mun riga mun kama hanya.
Abdul, kaga dare ya fara, yanzu ya za mu yi kenan?
Wannan iskanci, banda iskanci, ya za a yi mutum wai ga manta da jack? Wannan ai ganganci ne ai. Wallahi akan wannan abun bana sake bashi gyara har abada wallahi.
Har yanzu ba wanda yake zuwa.
Ai tsiyar ka ba ma yara aiki kenan. In ban da tsiya me wannan. Jiya ma ni fa ban so in bashi aikin nan ba. Na ga mai gidan shi ba na ɗauka na bashi saboda na ga ba wani babba ba ne gyara. Duba tsiyar da ya ja mu.
Kaga har yanzu fa babu wanda ya tsaya.
Dama ai ba kowa ba ne zai tsaya a irin wannan lokacin. Inda duniyar nan ba yarda, ba kowa ba ne zai tsaya.
Ni ai gani nake gurin mu ya zo wata buƙatar suka zo suka
Ba kana masifar ke lokaci tun kafin.
Allah ko. Ungo, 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 ungo. Kai wannan ciki. Kai wannan ciki. Yi maza ka kai ciki ka kulle.
Au, zo nan ma ga wannan jack ɗin shi ma sa shi a ciki. Dai ni ko kaya ba zan canza ba.
A'a, ya aka yi wayarsa a kashe waya? Na san baya kashe waya. Me ke faruwa da haka? Wannan fa ya cire wayarsa cike da caji. To ya aka yi wayar shi ba a sani.
Wallahi, wallahi matata tana can tana jira. Ba ta san me yake faruwa ba. Idan ma kuna ganin ƙarya ne, ku zo mu je mana. Ku gani. Idan ƙarya na muku, sai kuma duk abin da ya kamata ku yi.
Kaji banza. Mu za ka maida wawaye? Watan so kake ka ɗauke mu kai mu wajen 'yan uwanka 'yan iska. Watan 'yan iska so kake mu musa wuta da su?
Kai, kai, kar ka ƙara buɗe bakin ka kai mana magana. Ka ji na gaya maka. Ka kiyaye kanka. Ka rufe mana baki na ce. Ku sa abin da ke so da ku? Ku sa sellotape ku rufe mai baki.
Okay, sir. Allah bai sallata din ya ƙare.
Ka daɗe. Ya ku saurare ni dan Allah da Annabi. Wallahi ba ni ne wanda kuke nema ba. Ba ku ba ne.
Ba za ka daina ba kenan. Ku tambaye shi, ku tambaye shi na ce. Ku bar shi haka. Idan ya ƙara yi muku, bakin nashi za ku bige da kulki.
An gama.
Idiot.
Ai kaga ya shiru. Ai dole shi.
Wallahi ba zan kwana a nan ba. Wayo Allah, Abdul. Abdul, dan Allah ka dawo. Na shiga uku.
Dan Allah, dan Allah. Taimake mu dan Allah.
Au, kana son mu fasa ma baki kenan? Har yanzu ba za ka bar magana ba kake ba.
Kai, mutane shi don Allah. Taimaka min dan Allah, ku bani aron waya ina mata ta waya sanar da ita abin da yake faruwa. Inda tana can ba ta san me yake faruwa ba, taimake ni dan Allah. Wani zai baka aron waya.
Ofisa, ina ganin za mu fasa ma baki.
Wallahi da ku. Wallahi da ku.
Wallahi ga ya ki shiru.
Baiwa Allah, lafiya?
Ku taimaka mu. Ku fitar da ni daga cikin dajin nan. Motar mu ne ya lalace. Na da ina zaune a nan. Taimaka mu.
Da Allah ba ta ta kukanta. Allah ya kyauta.
Baiwa Allah, ina zaki je ne?
Ni duk inda za ku je, ni ma zan je ku. Ku fitar da ni daga cikin dajin nan dan Allah.
Kar ka ɗauke ta, wallahi idan har ka ɗauke ta raina zai mugun ɓaci.
Baiwa Allah, mu fa Kaduna za mu je. Yaya?
Ni dai ku taimaka mu, ku fitar da ni daga dajin nan, ku kai ni cikin mutane yan uwana.
To shikenan, in shiga mota mu je.
Na gode.
Da shiga mu je, mu muna nan. Iskancin banza haka kawai baka san mace ba da tsohon daren da ka ga mace a daji kamar wannan ka ce za ka ɗauke ta. To ku je, mu muna nan.
Baiwa Allah, ki taimake ni don Allah, baiwa Allah. Ki ba aljana ba.
Ba gara ya ɗau aljanin da ya ɗauke ki ba, kalle ki tsaleliyar budurwa kamar ki, ke ba na kasasshiya ba, wai sai iskancin da kika aka jefar da ke a nan wurin, zaki zo kawai ki ce zaki shiga motar mijina. To ni wallahi ban ga macen da zan bata fuska har ta samu hanyar da za ta shiga wurin mijina ba. Aikin banza, shiga mu tafi.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya. Kwana ɗaya.
Wannan ba hankali idan na biye mata sai ta kwana a nan da yaron nan.
Oho dai, oho dai, can ta matse muku.
Eh?
Can ta matse muku.
Ya haƙuri da Allah, Allah.
Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da yanayi. Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da lamari da yawa. Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya. Kwana ɗaya.
Kano kin same shi a waya?
A'a Umma, tun ɗazu ina ta kiran shi bana samun shi har ma na gaji da kiran shi.
To lahiya. Ko da yake ya ce in ya isa ai zai kira mu.
Ni ma abin da ya ban mamaki gashi ya bai saba kashe wayan shi ba.
Yawan tsare nawa?
Ƙarfe 9:15.
To ta yi sun yi bacci ne.
To Umma ko in kira Yasmin?
Bari in sun tashi za su kira na sun zuwa anjima.
To Umma ya jikin naki?
Da sauƙi.
Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Amma Allah ya miki albarka.
Amin Umma.
Kai, mutumina, kaga abin da na gani kuwa?
Ba dole in gani ba abokina, ni na fi ka dogon ido musamman akan mata.
Amma mutumina wannan bebin yar gaske ce fa.
Kai, ai dole mu tsaya mu ɗauke.
Wallahi tallahi ne kai.
Dole mu tsaya mu ɗauke ta.
Eh? Lalle wani tabbatar kai gabi ne abokina. Tarkon yan fashin za mu tsaya mu ɗauka? Kai ina.
Ka ce ni babban gabi ne kenan. Ai ni har na fara tunanin ma ga ni ga ta muna huta.
Tab.
Yau ai ka san inda nake abokina.
Tab. Ai ko guda wajen kwaɗayi ya kan mutu.
Gara mu je mu ƙara wuta.
Mu je mu je mu je mu je mu je.
Allah ka taimake ni ka fitar da ni daga cikin wannan daji.
Hello, Yasmin?
Usman ka taimake ni.
Yasmin, me ke faruwa ne? Ina Abdul?
Wallahi motar mu ce ta lalace. Tun ɗazu ina cikin dajin nan ya tafi neman mai gyara. Dan Allah wa ka sani a Kaduna ko Abuja ka kira su zo su ɗauke ni.
To kin ga mutum ɗaya ne tak a cikin garin Abuja wanda zan kira ya same ki kai tsaye.
Lafiya lau ranka da isa. Allah bai sa mun daɗe muna ta suturo a nan gurin amma ba wanda muka kama.
Ai mun kama shegen tundi. Gashi ma a bayan mota.
Za ka ba mu dama mu dan gyara shi mana da kyau ga. Son samu ne ma mu ai kashe shi ya kamata mu yi ga, don bai kamata mu kai shi mara rayuwarsa ba.
Ka san muna bin tunda abin da kwamishina ya gaya mana shine mu kai shi da rai, da rai za a kai shi.
Ga Musti fa ya kashe fa, kuma ba ni da amini saboda Musti a garin nan garin sa.
Kai saja.
Ta.
Ba na so kuma saboda na dan sako na biye ma kai tunanin zaka zaki. Umarnin da aka ba mu kenan, dole da shi za mu yi aiki.
Sorry sir.
Ba ku da dan abinci ne?
Ko kwarin kosai ne kawai.
Kai ce kuna da abinci, kuke da abinci.
Yanzu.
Da kuma.
Okay.
Ke baiwa Allah, lafiya? Me ya faru? Me yake da daddaren nan cikin wannan gungurmin dajin, lafiya?
Ina Allah ba Allah ka taimaka mu. Motar mu ce ta lalace. Har yanzu mijina bai zo ba. Yana cikin gari neman makaniki, ka taimaka mu.
Motar ku? Motar ce motar ta ku?
Eh, ita ce.
Yanzu me yake so?
Zai fitar da ni cikin gari don Allah.
To kwaso wayoyi.
Na ji ka tsaya.
Akwai abin da nake so na faɗa miki.
Kuna ɗauka a bar cikin dajin nan.
Kwantar da hankalinki. Ke riga kin tsira. Kuma insha Allah zan kai ki kuma zan taya ki neman mijinki. Amma akwai abu da nake so na faɗa miki guda ɗaya shine kin ga wannan hanyar da kike gani akwai tsaro a hanyar nan sosai. Ko da mun haɗu da jami'an tsaro ko wani abu, kada ki nuna musu cewa ke ba matana ba ne, ki nuna musu kurin ke matata ce. Dan muka faɗa musu gaskiya su ɓata mana lokaci.
Na amince, amma don Allah ka sani cewa ni matar aure ce. Don Allah ka riƙe min hakki na uku.
Kar ki damu, ki kwantar da hankali. Abin da yasa na faɗa haka shine kin ga dare ya riga ya muka ce za mu gaya musu gaskiya abin da yake faruwa, za su tsaye da mu su ta bincike su ce har sai sun gano gaskiyar lamarin. Kin ga kuma dare zai ƙara mana sosai, za su ɓata mana lokaci. Kin gane ko?
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya. Kwana ɗaya.
Barka da wani sa.
Barka dai.
Allah bai yana taya kamar nan.
Ai har na fara irga kyautukan da zan samu.
Au. Allah ya shi ka san komai.
Ai kai ma ka sani.
To ina taya kamar nan ranka da dai.
Na gode.
Allah bai ka daɗe ne a hanyar nan?
Eh, ai da muka je ɗauko shi. Sai da muka biya ta division ɗin doka aka ɗan yi rubuce-rubuce. Da can zan bar shi ma sai kwamishina ya shirya a tauri shi saboda tsaro.
Kuma ina fata ranar a ce ina wajen lokacin da za a rataye shi.
Ba matsala.
A mishan ta kare sa.
Ya, ku kuma daga ina? Abuja. Wannan fa waye ita?
Da daddaren nan?
Uban daren nan haka?
Are you sure ka tabbatar matanka ne? Da daddaren naka?
Ok, ba matsala ne ko?
Alhamdulillah ko?
To shikenan, sai da safe.
Okay.
Ka daɗe, wannan fa ita ce matata fa da nake gaya maka ba.
Ba gaya maka man shiru ba, in ka sake magana a wajen nan zan bibbige ka.
Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da yanayi. Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da lamari da yawa. Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da yanayi. Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da lamari da yawa.
Ke ni fa ina ga yanzu na ajiye waya ne. Okay, ga waya. Ni yanzu to daga nan ke zan baki ko?
Na faɗa maka ban san kowa ba a Kaduna.
Ni yanzu kin ga hotel nan na zo nan zan shiga in kwana ne. Ko kina gani ba matsala za mu iya shiga ki kwana a nan, ya so da safe sai ki fita ki je ki ci gaba da neman mijin naki.
Ya Allah, ina so in roƙe ka. Ina so ka kare min hakkina na aure.
Kin da wannan ne ba matsala ba ne, ni wannan ba shi ba ne a gabana, kin gane ko? Abubuwan da ke gabana na da yawa. Kin ga yanzu bari mu shiga cikin hotel ɗin sai mu je in kai ki ciki ko in so shiga dai kurin da ciki.
Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da yanayi. Kwana ɗaya kenan mai ɗauke da lamari da yawa.
Hello. Muna ne? Kuna da ɗaki double?
Da ɗaki.
Da muna son double.
Hajiya, double ne ya rage, ba tsada. Ba tare kuke ba ne?
Eh, matata ce. Dama muna so ne za mu kama mu direba ɗaki single ɗin dama. To amma tun gaba ba damuwa, ya so ya kwana a mota kenan. Nawa ne ɗaki?
15,000.
10,000. Wash.
Mu je room 103.
A ba ma ki bashi kawai da yi mun guda ɗaya kawai
To shi ke. Ka bi nan.
Thank you. Ke mu je mana, kike kallon me kike da wani wrong with you? Je mana. Ki ci ki zai zauna mu. Wannan sa ba zuwa.
Bai dace mu kwana ɗaki ɗaya ba. Dan ni ba maganar motar ba ce.
Bai dace mu kwana ɗaki ne ba. Me yake nufi? Kina nufin ne zan je in cire kuɗi na ne yanzu in kama ɗakin nan sannan in fita waje in je in kwana? Me yake tunani zan miki? To, ai ko wallahi bai isa ba. Ba zai taɓa yiwuwa in kama ɗaki ne in je wajen ba. In za ki zo ki kwanta, ki zo ki kwanta.
Ni ban ce za ka.
Wai tsoron me kike ji ne? Kin san dai ina da ƙarfin da zan yi miki abin da yake tunani ko tun.
A cikin daji kafin ma mu ƙara so nan. Zan iya miki duk abin da yake tunani. Ba sai yanzu da muka shigo cikin mutane ba wanda in kika yi ihu za a kawo miki ɗauki. Ni ba abin da ya kawo ni nan ba kenan. Kin gane ko? Ki je ki wanka, ki canja kaya, ki kwanta, zan fita in je restaurant nemo wani abincin da za mu ci. Na ga suna da restaurant a waje. Kin ji ko baki ji ba? Kan ma ki wani ɗaga hankalin ki, ni ba akan gadon nan zan kwana. Ni zan koma daga can kan carpet ɗin can a ƙasa can gidan kwana. Kin ji ko? Wuce ki je ki kwanta. Bari in je in nemo mana abinci. Yawwa. Lala, me kuke da shi na cin yara?
No, BYO ba. Yana nan cikin ɗakin, za ka iya kiran restaurant su kawo maka duk abin da kake so. But amma muna da abubuwa da yawa a cikin restaurant. Abinci kake so ko abin sha?
Ok, to na gode, bari na je zan kira sa a waya. Da akwai lambar sa a ɗakin ko?
Eh, da lamba a cikin ɗakin.
Ok, to na gode.
Hello? Daga nan Tankarkar Hotel ne. Reception ba? Eh. Wannan mutumin dai wanda aka sa hotonsa, wanda aka ce kila zai zo gurin nan. To yanzun nan ba daɗewa ba yayi checking in, da shi da wata mata suka zo. Eh. Dan Allah ku zo yanzu yanzun nan kada yayi checking out. To shi kenan.
Ina ruwanki? Ina ma ai ba tafiyar mu ɗaya ba ne. Kin san me nake so da ke? Duk wanda ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nan kada ki sake. Kada ki sake ki buɗe, na faɗa miki. Duk wanda zai bar ƙofar nan, na faɗa miki. Kin ji abin da na faɗa miki ko? Kar ki sake ki buɗe. Follow your. Muna.
Move my room.
Sanda ne. Bude!
Wallahi ba zan buɗe ba.
Ba za ki buɗe ba?
Ba kuke nema?
In ba ki buɗe ba fa za mu yi harbi ba.
Allah kar ku yi harbi, in ku yi harbi za ku same ni. Za ku kashe ni.
To ki buɗe. Idan ba ki buɗe ba, duk abin da yake cikin ɗakin za mu fata-fata da shi da bullet. Ko mutum da yake ciki sai mun same shi. Ki buɗe ya ce! Tashi! Buɗe! Je! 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 No!
Wai ko ka caje ta?
Na yi sacin ɗinta gaba ɗaya. Ba wani mugun abu a cikinta. Muguwa kawai. Matan mugu.
Wallahi ban san shi ba, hanya ya rage mu.
Ya rage miki hanya kamar yaya?
Ina cikin lalace mana hanya. Da mijina. Ya tafi neman mai gyara. Har dare na ta kiran wayansa, wayansa a kashe. Shi ne na gashi na ce ya taimaka min. Ban taɓa ganin bala'i da masifa irin wannan a rayuwata.
Ke! Ki gaya mana gaskiya.
Wallahi gaskiya nake faɗa muku.
Test ne na inspector. Wani mutumin da muka kama ba shi ba ne.
What?
Tabbas, ga nan sun turo min da saƙo daga headquarters. Tabbas ba shakka wannan na hannunka shi ne nan. Dan ni da kaina na bashi ɗaki a nan, room 103. Kuma na tabbata yana nan cikin gidan nan. Wannan matar matarsa ce.
Na ce miki ba mijina ba ne, ni ma taimaka min yayi.
Get out! Ka san me za mu yi? Ni da kai mu koma cikin kayan sashen. Mun bai mu. Tun da dama mun riga mun sa ya ajiye da hotel.
Okay, sir.
In ma yana gidan nan za mu same shi. Mu je.
Me haka? Hawa duka ka cinye ni.
Ni ba ke nake kallo ba. Burin da zuciya.
Kalli madubin.
Hutuna zai fara yau ɗin.
Da gaske? Dan Allah ki za mu je Abuja ne.
Jibi.
Ka jibi yayi nisa, dan Allah mu bari sai gobe.
Asalin arrangement ina jibi ne. Sai dai idan ke ce kike so a dawo da shi gobe to.
Ni na fi son gobe mu tafi dan Allah.
Wani tambaye ki mana. Wai menene kike son yi a Abuja nan da kike ta son zuwa? Yadda kike shauƙin Abuja nan ma ko maka za ki je.
Ni dai kawai ina so mu je Abuja ne kawai. Saboda
Hello Salma. Ke magana mana, kuka me ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
Wai Umma ce ba lafiya.
Umma.